Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda ke mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba. A can turakar Sarki Bello zama yi yana cire kayan shi, sarkin gida yana bakin ƙofar shiga. A yau yana jin tsohuwar al'adar shi tana kuma yawo a ran shi. Gyaran murya ya sarkin gida ya shigo tare da zubewa a ƙasa. "Tashi mana, bana son kana yi min haka, ciwon mai martaba." Tashi ya zauna yana murmushi, ya ce, "Allah ya baka nasara." Kallon juna suka kuma yi, sai can suka saki murmushi duk a lokaci guda. "Ina son shiga dawa," ya faɗa yana gida a saman gadon shi. Gyara zama sarkin gida yana faɗin, "Ba dai da ranan nan ba, wani ya ɓata maka rai ne?" Ya yi mishi tambaya biyu duk a lokaci guda. Sai kuma ya gyara zama sannan ya ci gaba da ce mishi, "Tsohuwa al'adar ka ko? Amma me zai hana ka yi rubutu ko kuma ka yi bacci yadda ya zama al'adarka a baya?" Murmushi yayi yana faɗin, "Maza a shirya mun baka." Miƙewa sarkin gida ya fara ƙoƙarin fita. "Kar ka manta har da kai a cikin tafiyar," cewar mai martaba. Juyawa yayi cikin girmamawa ya gyaɗa masa kansa. Wato Sarki Bello yana da wata al'ada guda uku da kowa a cikin masarautar yake ƙoƙarin kiyaye shi. Al'adar shi ta farko ita ce farauta. Duk wata fatar dabbar daji da ake kawa da ita a cikin masarautar, Sarki Bello ya kamo ta, kuma shi ɗaya tak ɗinsa. Tun yana yaro yake fita dawa. Al'ada ta biyu ba komai bane face rubutu. Sarki Bello ya kasance haziƙin marubuci da ya shura a nahiyar da babu irinsa. Idan wannan ɗabi'ar ta motsa mishi, wanda jama'an masarautarsa suke mishi laƙabi da al'adu. To kafin ya zama sarkin riƙon ƙwarya, yana iya zama ya yi kwanaki yana rubutu, ko tsuntsaye ba a son su gifta ta inda yake, saboda yana ba wa ƙwaƙwalwar shi daman nazari da rubutu, kuma yana rubutu ne da ajami. Sai al'ada ta uku, duk ranar Laraba baya zuwa fada ba don komai ba sai dan yana ware wannan kwanaki ɗaya tak ya yi barci da wasu abubuwan da suka shafi rayuwar shi. Allah ya zuba wa Sarki Bello fasahar magana, domin matuƙar zai buɗe baki ya yi magana, insha Allah sai ya sauke hankalin mutane. Wannan halin nashi yana sa da yawa talakawansa su yi na'am da shi a matsayin sarki riƙon ƙwarya. ‘Yan mata da yawa suna ƙaunar Sarki Bello tun kafin ya zama sarki, Ubangiji ya saka mashi farin jini na ‘yan mata, don ma idan zai shiga cikin gari ko wani wuri yana yawan rufe fuskar shi da rawani saboda kambun idanun mutane. Shi da sarkin gida aminai ne na ƙut da ƙut, tare suka samartakarsu, wadda sunan shi Ja'afar. Duk da wannan yanayin, Sarki Bello bai taɓa zuwa yaƙi ba, domin ya sha faɗa shi matuƙar zai samu damar da kowa yake samu, to shi ba zai yi yaƙi ba. Yakan faɗa cewa matuƙar takobi ba za ta sauya al'umma ba, to ko tabbas alƙalami zai iya sauya su cikin sauƙi. Wannan maganar tasa har kunnen mahaifinsu ta kai tun yana raye. Ya yi baƙin ciki sosai da ya haifi ɗan da bai damu da yaƙi ko zubar da jini ba. Ko da mahaifinsu ya kira shi, a irin baiwar da Allah ya yi mishi, ya yi wa mahaifinsu magana irin ta hankali, Sarki Jatau ya kwana da maganar Bello. To, ya za su yi su yaƙi kamar a jininsu yake, duk ɗigon gudan jininsu barandami ne. Yaƙi da nasara suka sani, babu ruwansu akan komai, za su iya yaƙi. Lokacin da Sarki Jatau ya tashi yaƙi aka kashe shi, kafin ya mutu sai da ya tuna da kalaman Bello na ƙarshe. "Baba, kar ka manta yaƙin da za a tafi bai zama dole ka dawo ba. Idan ka yi haƙuri kuka janye yaƙin, alamomin da suke iyaka da masarautarmu za su kwana cikin salama. Idan ka duba yaƙin nan, bai zama dole a yi nasara a cikin wannan lamarin ba." Sai da ya gaya wa sarkin yaƙi abin da Bello ya gaya mishi. Haka lokacin da Ibrahim zai tafi, sai da Bello ya nusar da shi illar yaƙe-yaƙe da kuma abubuwan da suke haifarwa, amma ina, su ɗin wasu irin halittu ne masu matuƙar taurin kai da na zuciya, kuma duk abin da suka saka a gaba sai sun same shi. Wannan kenan a cikin al'adar Sarki Bello. Shiryawa ya cikin kayan farauta, sannan ya ɗauki mayafi ya rufe fuskarsa. Daidai sashinsa bayi ne mata da kuyangi suka taru suna guda daidai fitowar shi. Guda suke yi har ya fito ya haura saman dokinsa. Sarkin gida ya kama dokin shi ya fara ja. Amshe linzamin yayi ya kaɗa dokin shi ma da sauri. Sarkin gida ya haura saman nasa, shi ma ya kaɗa shi da gudu ya bi bayansa. Da sauri sarkin gida ya cin masa, sannan ya miƙa mishi jimammiyar fatar barewa wadda aka yi rubutu da ajami a ciki. "Ka gaya mishi ya kula."
Kumshe idanu yayi, wani irin sheƙi kamar an ɗiga musu mai a cikinsu. Ya kuma zaburar dokin shi suka nausa cikin dawa. Tun daga nesa ya shaƙi ƙamshin cewar ana bin su, ya kalli sarkin gida ya yi mishi alamar su ƙara gudu. Haka suka ƙara gudu sosai wanda har suka ɓacewa masu bibiyar su. Ta wannan ɓangaren abokai guda biyu sun yi zara domin sun iya sukuwa a kan dawakai ba kaɗan ba. Bayan sun shiga cikin daji suka ɗaure dawakansu a ƙasan wata bishiyar loko. Suka shiga cikin daji sai da ya ɗaure jejen sosai yadda babu wanda ya isa ya shigo musu. Tafiya suka yi amma babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana sai da suka isa gaban wata ƙorama wacce take ba wa rafin masarautar ruwa. "Allah ya baka nasara, akwai abin da yake damunka," murmushi yayi sannan ya kalli gabansu inda wata gada take shan ruwa. "Kaga gada," sarkin gida ya kuma yin magana. Saka hannu yayi a bakin shi har ta sha za ta wuce, sai kuma ta kalle shi. Da haka ta raba gefen su za ta wuce. Doki hannun shi Sarki Bello yayi, shiru yayi har ta wuce, juyawa yayi ya ga ta ɓace ɓat, babu ita babu alamarta, ba gadar da ka saba gani ba ce. Kallon shi yayi kafin ya ce mishi, "Kamar ya? Ban gane ba." "Ita ɗin ‘yar aike ce, ta riga mu shigowa dajin, rufe mata ƙofar da muka yi ta kasa fita, shi yasa har ta bayyana muka ganta," in ji Sarki Bello. "Na razana," in ji sarkin gida. Haka suka ci gaba da farauta har suka isa wani kurmi. "Ranka ya daɗe, ba a shigowa nan, domin akwai wata zakanyar da take farauta." Bai kai aya ba suka ji gurnanin zakin. Kallon sarkin gida ya yi, a hankali ya zaro wani guru. Marubuciya ta ce, "I'm so sorry da wasu abubuwan da za ku ji ko za ku yi karo da shi a labarin. It was about 200 years ago." Wato kamar a ce abin ya yi kama da almara. To akwai guru, akwai laya, akwai baka, akwai maita, kamar dai yadda ake faɗa. Duka akwai su a wannan zamanin kuma har yanzu ma akwai su suna kan ci a yanzu. Marubuciyar ta ci gaba da cewa akwai abubuwa a cikin labarin masu kama da supernatural. Ban san yadda zan muku bayani ba, amma akwai tsohuwar al'ada can da jimawa. A yi haƙuri da abin da za a gani kafin musulunci ta shiga jikin mutane ne labarin, amma za mu yi ƙoƙari mu kiyaye abin da zai taɓa ƙimar al'adar Hausa da kuma addinin Musulunci gaba ɗaya. Na gode. Sarakuna da yaransu a wannan lokacin suna shirya kansu ne, musamman Gobirawa, wanda kaf tarihi an san su da zallar jarumtaka da iya yaƙi. Yana ɗaukar gorarrakin ya saka a cikin aljihun rigarsa. Cikin wani irin zafin nama ya falla da gudu, ai kuwa zakanyar tana jin haka ta fita da gudu ta rufa mashi baya. Sai da ya yi gudun fitar hankali suna ratsa kwazazzabai da duwatsu, ya samu damar zaro kibiyar shi kafin ta cin mishi ya zabga mata harbi da ya ratsa cinyarta ya maka ta a ƙasa. Bata iya tashi ba, komawa ta yi ta kwanta, zuwa ya kanta ya tsaya sannan ya ciro takunkumi ya ɗaure ta da shi. Sai lokacin ya lura da ashe namiji ne. Shafa gurarrakinsa ya yi tare da dafa ta, sai gashi a wurin da ya ajiye sarkin gida. "An gama farautar yau, ta ya ka san da zakanyar?" Sarkin gida ya tambaye shi. "Amma ranka shi daɗe, ka ji dalilin da ya sa sarkin Gombe ya baka auren ɗiyar shi?" Da wutsiyar ido ya kalli sarkin gida sannan ya saka hannu a bakin shi yana girgiza kai. Masarautar Gombe. Shiru Kilishi ta yi tana kallon jakadiya Jebu kafin ta ce mata, "A nemo min amintattun bayin masarautar Gobir, su za su yi min wannan aikin." "An gama uwa maba da mama," in ji jakadiya. Da sauri ta fita ta nemi wasu bayi biyu suka tafi har inda aka saukar da baƙi mata, aka taho da wasu mata guda biyu suka isa ɗakin Kilishi. A yau Alhamis aka saka Fulani Aminatu a lalle cikin wani kyakkyawan shiga ta jajayen karen almuski, wanda ya fidda haƙiƙanin kyawunta da ƙanƙantar shekarunta, da ke Fulani su ma suna da al'adun aure, an yi mata babu iyaka. Washe gari Juma'a bayan sallar asuba aka ɗaura auren Fulani Aminatu da Muhammad Bello sarkin Gobir, inda aka ba da sadaki mafi girma da daraja. Mai martaba Sarki Bello ya tsaya a saman masarauta, wurin da aka ware masa ne domin shan iskar sarki da iyalansa. Wurin kamar tsarin gidan sama ne, amma ba gidan sama ba ne ba. An yi irin rumfa ne ɗauke da wasu kyawawan mayafai wanda ya ƙara ƙawata wurin. Asalin ƙasar wurin an shimfiɗa mishi wani irin kilishi tare da wasu irin dadduma 'yar gata. Sannan an saka wasu matasai tare da wasu abubuwa kamar katifa da ya sha adon sarakunan ƙasar Hausa. Sarki Bello zaune cikin wani irin nishaɗi da annashuwa yana kallon tafin hannun shi. Sanye yake da shigar sarakunan Da ke ranar yau ya kasance Juma'a ne. Murmushi yana kallon tsuntsaye da suke dandamalin da aka jera wasu kyawawan tukwane cike da shuka da furanni masu ƙamshi mai daɗi. A lissafin da aka yi dangane da ɗaurin auren shi, yau aka ɗaura. Daɗin daɗawa, yanayin nahiyar ya tabbatar da haka, duk da ba su samu labari daga can ba. Don tafiya ce ta tsawon kwanaki kafin a iso ga raƙumi kenan. Ga ingarman doki zai iya kwashe satuttuka kafin ya iso masarautar. A hankali ya cire rawanin kansa yana ƙara sauraron tamburan da ake bugawa a masarautar baki ɗaya. Uwa uba ga tashin algaitu da kakaki. Haka kawai yake jin tsigar jikin shi yana miƙewa, wanda ya haifar da tashin gargasar jikinsa. A hankali ya miƙe yana mai isa 'yar dandamalin, yana kallon yadda ake shiga da fita a cikin masarautar. Tsintar kanshi yayi da naɗe hannu a ƙirjin shi, yana jin wani irin daidaiton nutsuwa na shigar shi. Yana jin wani irin kamewa da kamala na shigar shi na asalin igiyar aure da yau ta hau kan shi. A hankali ya juya cikin nutsuwa, ya zuga kafar shi a saman kyakkyawan takalmin fatar da yake ƙofar mashiga wurin shan iskar. Juyawa ya hango rawanin shi, murmushi ya sake yi, sannan ya koma ya ɗauki rawanin ya ɗaura a kan shi. Yana mai juyawa a sanyaye cikin tako irin na asalin sadaukan maza, irin mazajen da suka san me ake kira da jarumta, wanda galibi ba su damu da nuna wa duniya su ɗin wasu ba ne, sai dai aikinsu ya nuna maka haka. Tunda ya fara saukowa, sarkin gida ya tare shi da bayanai. A bisa yaƙini da lissafi, ana tabbatar da an ɗaura auren mai martaba da Fulani Aminatu. Sannan ana saka ran nan da makonni 2 za su iso cikin birnin nan. Sarakunan da suke ƙarƙashin jagorancin masarautar nan sun kawo maka ziyara. Akwai kyakkyawar liyafar da aka shirya domin taya ka murnar aurenka. Sannan manya-manyan fadarka sun baka hutun wata guda domin ka ɓarje amarci. Ban san yadda zan muku bayanin irin yanayin da mai martaba Sarki Bello yake ciki ba, amma yana cikin yanayin nan ne da Bature ke kira romantic moment. Shi kan shi murmushin da bai san yana yi ba yake sakewa. Idan da za ka kalli ƙwayar idanun shi, za ka fahimci yana cikin wata mashahuriyar kwanciyar hankali da nutsuwa. Sai da suka yi tafiya mai tsawo har zuwa sashinsa, sannan ya tsaya cak yana kallon ƙofar sashinsa da aka mallaka wa Fulani Aminatu. Kallon sarkin gida ya nufi ƙofar, da sauri ya buɗe mishi. Ƙaton zaure ne da aka ƙawata shi da komai kalar zinare da ratsin ja. Sannan an ƙawata zauren, wato can baya ana kiran falo da suna zaure. Na zaɓi yi amfani da hakan a matsayin zaure kawai, in ji marubuciyar. A cikin zauren kuwa shirya wasu irin mayafai masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali a kai, wasu share-share da su, wanda zai zama hijabi ga mazan da za su taho ga Fulani Aminatu, ba sai sun isa cikin zaurenta ba. Daga can za ka iya magana kuma za ta baka amsa. Sarki Bello ne kaɗai yake da hurumin wuce mayafin, kuma tsarin shi ne hakan, ya ce baya son Fulani ta yi cuɗanya da wasu maza, musamman bayi. Allah ya baka nasara. Tsarin yayi ta gabas maso arewa. Nan turakar Fulani. Sarkin gida bai yi da maganar ba, ya ji sautin muryar mai martaba ya ce, "Shh!" Sannan ya ci gaba da wuce mayafan bayan ya dakatar da sarkin gida ga biyan bashi. Yana zuwa ya buɗe ƙofar ɗakin da aka ware domin ita Fulani Aminatu, murmushi ya yi, sannan ya fito zuwa wurin sarkin gida. Suka fita har zuwa sashinsa, ya zauna kallon sarkin gida ya yi, sannan ya shiga cire rawanin shi. Jafar, kai da waye kuka yi aikin? Cikin girmamawa sarkin gida ya ce mishi, Allah ya baka nasara da nisan kwana, ni da wasu bayi biyar ne muka yi aikin. Saka hannu ya yi a kunnen shi yana mai kishingiɗa a inda ya zauna. Jijjiga kunnen shi ya yi, an gama ranka shi daɗe, an cika umarni. Miƙewa sarkin gida ya yi da sauri ya fita daga cikin sashin mai martaba ya nufi bai, wato gidan bayi. Yana shiga ya kira bayin nan maza da suka yi aiki ya musu magana. Cikin matuƙar farin ciki suka zube a gaban shi suna masu godiya da sakawa auren albarka. A nan suka tattara iyalansu suka bar masarautar bayan sarkin gida ya ba su dawakai da guzuri masu yawan gaske. Sarki Bello ya yi muku afuwa kuma ya ba ku damar ku tafi ku yi rayuwa inda kuke so, amma kar ya kuma ganin fuskar ku a cikin masarautar nan. Wannan shine daidaiton adalci da ya muku. Mun gode, Kuma mun yi na'am da wannan halin girman da ya mana. A isar mana da saƙon godiya, Allah ya albarkaci rayuwar shi da Fulani Aminatu. Sannan suka bar masarautar ta Ƙofar Bayi. Sarki Bello ya ɗauki matakin haka ne domin wasu dalilai irin ta gidan sarautarsu, amma idan lokaci ya yi zai bayyana hakan da kanshi. Masarautar Gombe. Tun kafin a ɗaura aure aka turo kiran Innayo, wacce ta farka tun ƙarfe 2 na asuba tana shirya kayan Fulani Aminatu. Da sauri ta fita bayan ta rufe ƙofar sosai, ta nufi sashin mai martaba Sarkin Gombe. A bakin ƙofar shi ta same shi yana tsaye shi da Babayo. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, barka da dare. Inayo, ba zan gaji da baki amanar Aminatu ba, idan wani abun farin ciki ya faru, ke ce zan yi alfahari da ke, kuma kamar muradin mahaifiyarta ce. Idan aka san hakan ya faru, kamar faɗuwar ki ce ga Aminatu. Aminatu nan da wasu sa'o'i za a ɗaura aurenta da Sarkin Gobir, kuma an shirya komai na tafiyar ku. Kayanta ma sun yi gaba. Kar na ji, kar na gani, idan ƙaddara ta faɗo ba ta da inda ya wuce masarautar da ya fi wannan. Wani irin ƙwalla ne ya cika idanun Innayo. Iya soyayya da zai nuna wa ‘'yar shi ita ce, ko da wani abu zai biyo baya, ba ta da inda ya wuce nan. Lallai Fulani Aminatu ta yi dacen uba na gari. Insha Allah babu abin da zai faru da ita sai alkhairi. Maza ki shirya ta akan lokaci, ana ɗaura auren za ku ɗauki hanya, ya faɗa tare da barin wurin. Sai da ta daina hango hasken fitilar shi sannan ta miƙe ta koma sashin Fulani Aminatu, suka ci gaba da shirye-shiryen tafiyarsu. Kamar yadda aka tsara haka ce ta faru, ana ɗaura auren da manya-manyan akwatunan gwalagwalai da suturu masu yawan gaske daga masarautun Alkenemi aka kawo mata. Sannan akwai wanda aka kawo mata daga masarautar Gobir na aurenta tare da manyan akwatunan zinare na aurenta suma, wanda lokacin da aka shigar da shi cikin gida abin da matan mai martaba suka faɗa shine, amma dai sayar da Fulani Aminatu mai martaba yayi ko wannan in ba sayar da ita yayi ba, ina za a kai wannan kaya mai mugun yawan gaske, sai ka ce ita ce tafi kowa. Sun manta a kanta aka fara auren da ya, kuma ya fara bikin shi na farko ne a cikin masarautar a kanta, don haka ya saka aka ɗaura duk kayan aka kai mata, aka ɗora su akan dawakai suka yi gaba. Sannan kafin su bar masarautar ya yi wa Innayo alkhairi mai tarin yawa, aka bata bayi. Lokacin da aka kawo na ɗakin Kilishi, ƙiri-ƙiri Innayo ta ƙi amsarsu. Da sauri Jakadiya Jebi ta koma tana mai gaya wa Kilishi abin da Innayo ta ce. Ki mai da su, ba ma buƙatar su, muna da wadatattun bayin da za su yi mana komai. Limshe jajayen idanunta Kilishi ta yi, ta miƙe tare da gyara mayafinta, ta fito haraban masarautar. Tana fitowa bata tsaya ba, ta tsinke Innayo da mari wacce take riƙe da Fulani Aminatu za ta shige keken dokinta da aka kawo mata daga masarautar Yola. Tas kake jin sautin marin ya karaɗe haraban masarautar. Riƙe hannun Innayo Aminatu ta yi cikin tsananin tsoro tare da kifa kanta a kafaɗar Innayo. Fulani Kilishi, a iya yanzu baki da iko da ni ko Aminatu, sabida muna ƙarƙashin mulkin masarautar Gobir ne. Yin hakan lakatar rigima ce, don haka ki mai da bayinki, ba ma buƙata. Idan wani abu ya faru ba iya su ba, hatta ke da kike mafarkin gobanki. Idan kuma aka samu akasin haka, matar sarki ce fa. Ta faɗa maganar cikin wani irin dakiya da rashin tsoro. Sauke hannu Kilishi ta yi tana kallonta, tabbas tsoro ya danne ƙashin bayanta. Ba za ta iya aikata wani abu ba, don haka ta juya ta bar harabar da bayinta. Juyawa ta yi tana kallon Inayo da ita ma ta juya tana kallonta. Juyawa Inayo ta yi ta shiga cikin keken dokin, saboda yadda Aminatu ta ƙara rirriƙe hannunta saboda tsoro. Suna shiga aka fara busa algaitu tare da barin masarautar Gombe. Riƙo hannun Aminatu ta yi tana faɗin, daga yau babu tsoro, babu shakkar kowa, insha Allah kina inda za a baki kariya da kulawa. Ba za ki kuma kuka ba, sai dai ki ga wasu na yi, amma ke kukanki ya ƙare. Yadda Inayo take mata magana da yadda take ƙara nuna mata wasu abubuwa, a haka har bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa Tarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.